An faɗa miki nan inda yake ne? Zo ki fita ki bar gidan nan.
Au korata ma kake?
Maimaitawa ma ki yi? Bari in faɗa miki wani abu. Wallahi duk wanda baya ganin darajar uwar ta haife ni, to wallahi ko yayyanka min naman tasa uwar ya gasa min ya bani da cinye saboda ƙauna, ba zan ganin darajarsa ba.
Kaga ya isa, ka ƙyale ta kawai haka.
Cap, wani irin arabu da ni sai yanzu zaki mai magana tun ɗazu duk wulaƙancin da yake mun kina ji? Ai wallahi tallahi in na ji duk abin da kuka mun sai na gaya wa baba.
Ba za ki fi mutane baki ba?
Ita ta ce ma a koro ni, kuma ina ji ana gaya mata cewa ba za ma a ɗaura wannan auren ba, kar ta yarda.
Ita da kanta take faɗin haka? Ni za ta yi wannan walakancin? Ni za ta yi wannan rashin mutuncin? Da raina ma kenan? To, ni zan ɗauki mataki a kanta. Wato, ni za ta yi wannan rashin mutuncin. Shikenan, kwantar da hankalinki, karki damu. Kwantar da hankalinki.
Middin kana so ka gama da duniya a rayuwa, sai ka yi wa iyaye biyayya. Kin ga idan ba aka ce a rayuwa ka samu matsala, to baka biyayya ga iyaye.
Kin san auren Asma'u mai awara ya mutu?
Asma'u wata Asma'u?
Asma'u dai mai suyan awara.
Tsakani.
Na taɓa gaya miki abin da ba haka ba ne ba.
Ai tun da na riga na dawo babu wani abin da zai hana ɗaura auren nan. Yanzu kawai za a kira alwalai da liman da mutanen da za su zauna ɗaurin auren nan, sai an ɗaura mata aure. Ba zan ban nan gurin ba, ke kuma ki shirya kayan ɗaurin aure da karɓar amarya, kuma a nuna mata ɗakin da za ta tare.
Aure kuma baba?
Eh, yau ɗin nan za a ɗaura mata aure, kuma a yau ɗin nan za ta tare. Ba wani ja, ba gudu ba ja da baya.